Agola, babi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zara ta ce, haka za a yi inna, shi yasa nake son ki. Na san idan kina raye ba zan shiga damuwa ba. Allah ya bar min ki. Bara in je in sa Jalila ta ɗora abinci, ki kira Dijen ki ji ko nawa ne. Na fi son a yi komai cikin sauri. Tana fita Asabe ta kira Dije ta faɗa mata komai. Nan take Dije ta faɗa mata yanda za ta ce. Bayan Zara ta shigo, Asabe ta ce, aiki ga mai ƙare ka. Kin san Dije da mutane. Muna gama waya ta kira bokan har sun gama magana. Ta faɗi mashi matsalar ki har ya yanke mugun hukuncin da zai yi ma Falak. Dan shi ma yana jin haushin masu cin amana. Dariya Zara ta yi ta ce, kai amma na ji daɗi. Gaskiya Dije ƙawata ce ta gari. Nawa ya ce kuɗin aikin? Ai ni Hajiya abun ne na ji da yawa. Ko da yake biyan buƙata ya fi dogon guri. Boka ya ce maganin da zai yi ma Alhaji zaki mallake shi ta yanda shi ne zai riƙa aiki, amma kuɗi suna gurinki, ko naira ɗaya ba zai iya kashewa ba sai da izininki. Da ya samu kuɗi ke ce zai kawo mawa. Ƙara washe baki Zara ta yi ta ce, kai ki ce na zama babbar hajiya. Kawai faɗi min kuɗin nawa ne. Na san nan da nan lokaci zan maida mafiyansu. Na Falak dai ya ce ki ba da miliyan 2, na Alhaji kuma 1.5, sai kuma kuɗin da Dije za ta yi kuɗin mota da su 50,000. Sai na abinci don kwana 2 za ta yi. Zara ta ce, kai kuɗin ma babu yawa, tunda a cikin miliyan 4 ina da saura. Ba komai, zan ba ta 100,000 gaba ɗaya, na san za su ishe ta. Gashi ku kuma ba akawunt gare ku ba, bare in tura muku. Asabe ta ce, mene akawunt? Kai mu dai mun fi gane mu riƙe kuɗi a hannu. Bare ma Dije da ta saba tafiya da manyan kuɗi. Haka kawai ki tura mata kuɗi a banki, ta je cirewa ma ma'aikatan su ga bata yi kama da wadda za ta fidda kuɗi masu yawa ba, su kira mata 'yan sanda. Kawai a samu babbar Ghana a shirya mata su a ciki, sai ta ɗora kayanta a sama, babu wanda zai ce kuɗi ne a ciki. Zara ta ce, to shikenan, ai tunda aikin ta ne, yanzu ki bari gobe Monday sai in je banki da Ghanar su shirya min su a ciki. Idan na zo gida sai ta saka kayan a sama. Asabe ta ce, ni ma gobe zan koma da wuri, sai mu dawo tare da ita. Jibi idan na raka ta tasha sai in wuce, amma ba ke za ki kai mu ba, ki saka direba saboda idon mutane. Zara ta ce, to shikenan, ke ma kina da 20,000. Asabe ta ce, lallai na gode. Zaune suke a ɗakin Baba Mairo. Falak tana ta kuka. Baba Mairo ta ce, don Allah ki daina wannan kuka. Babu abin da ta isa ta yi miki wanda Allah bai yi miki ba. Tabbas dole mu nemi taimakon kawunka Samir. Ka san an ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Halima ta ce, ai ba za a bari sai gobe ba. Ku tashi kawai mu je. Tashi suka yi suka nufi motar Samir. A zaune suke a falon shi bayan sun gama gaisawa. Baba Mairo ta yi mishi bayanin komai. Shiru yayi na wani lokaci sannan ya ce, to ku ba ku fahimci komai ba a game da rashin son Falak ta haɗu da Alhaji. Ina ganin ko ma wani asiri ne aka yi mishi, to makarin yana jikin Falak, kuma dole sai sun haɗu za mu iya taimakon shi. Idan har muka yi nasarar karya asirin jikin shi, to sai mu fara bashi taimako. Domin idan har babu tsari a jikin shi, ko mun karya asirin za ta iya yin wani. Yanzu a ina ya kamata ki gan shi? Eh to, ɗazu dai da muka je baya gida, sai dai ban sani ba ko ya koma, amma zan tambayi Jalila, idan har yana gida sai in ce ta faɗa min. Malam ya ce, haka ne, amma bana so ki faɗa mata dalilin ki na son ganin shi. Kawai ki ce kina son gaida shi ne. Kin san tsakanin ɗa da mahaifiya. Za mu dage da addu'a, kuma zan ba ku wanda za ku riƙa yi kullum kafin ku kwanta bacci. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Godiya suka yi mishi suka tafi. Jidda ce ta shiga ɗakin Zara ta ɗebo kuɗi masu yawa. Ta zo fita suka haɗu da Jalila. Jalila ta ce, wai don Allah me yasa yayi Jidda kika canza hali ne? Kin san fa duk wasu halayya mara kyau da kike aikatawa a gidan nan na san su. Wai yau ke ce da sata? Kuma kuɗin Ummi? Haba me yayi zafi haka? Ni wallahi ban ga abin so a jikin wannan saurayin naki ba. Kuma saukar mari ta ji a fuskarta, shi ya hana ta ƙarasa maganar da take yi. Ina so in tuna miki, ni ce yayarki ba ke ba, kuma ina da ikon yin duk wani rayuwa da na ga dama. Bana son sa ido. Zan yi mugun saɓa miki idan kika ce za ki riƙa sa min ido. Tunda har Allah ya rufa min asiri, babu wanda ya isa ya tona min. Don haka ki fita a idona. Idan har kina so in ci gaba da kallon ki a matsayin 'yar uwa.
Shikenan yaya, don Allah ki yi haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara shiga harkar ki ba. In dai hakan zai sa ba za ki cire ni a matsayin 'yar uwarki ba. Kin san ba ni da kamar ki. Juyawa ta yi ta fita tana kuka. Jidda ta fita ta nufi ɗakin Biju. Yana zuwa ta same shi ya gama shirin shi. Dama ya ce mata tafiya zai yi ta kwana 2. Shine ya ce yana son kuɗi 100,000 da ya dawo zai bata. Shine ta ɗauko mishi na Zara. Kallon shi ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, Biju, yanzu har ka shirya? Ai sai ka bari mu ɗan huta ko na ban kwana mu yi ko? Ka san zan yi missing ɗinka kwana 2. Haba baby, kada ki damu. Abokan tafiyata sun shirya, ni kaɗai suke jira. Ki bari idan na dawo ai muna tare ko? Da ƙyar ya lallaɓa ta ya fita. Ya hau mashin a ran shi yana faɗin, ni da ke har abada. Haka kawai yarinya kin koma kamar kwando. Me zan yi da ke? To ko ina kin zurma. Haka kawai ki riƙa morata, ni kuma ina wahala. Gara in ƙara gaba. Dama kuɗin hayata sun ƙare. Bayan kwana ɗaya, su Asabe suka zo da shirinsu na tafiya. Kwana ɗaya suka yi, duk wani shiri sun gama. An shirya kaya a saman kuɗin Zara ta ba su hoton Falak da Alhaji, wanda tun kafin Hajja ma ta rasu suka ɗauka lokacin graduation ɗin Jidda. Da yake Jalila tana da na Falak ita kaɗai, shine Zara ta ɗauko. A cikin jakar Dije aka saka hotunan. Suka yi mata sallama, ta sa direba ya kai su tasha. Asabe ta ce, sai na ƙara dawowa ko? Alhamdulillahi, Samir ya samu aiki a General Hospital na Kaduna a ɓangaren pharmacy. Sosai su Falak da Halima suka ji daɗi. Su ma rayuwa za ta canza musu. Wani abokin shi malamin Islamiyyar da suke koyarwa tare ya miƙa ma amanar plaza ɗin shi. Komai yana tafiya daidai. Suna zaune a falo, Jalila ta kira Falak ta faɗa mata daɗin su yana gari. Sosai ta ji daɗi, ta yi mata godiya. Ta ce gobe suna nan zuwa. Kwance ta samu Jidda a ƙasa tana ta faman amai. Cikin sauri Jalila ta ƙarasa shiga ɗakin tana faɗin, dama yaya Jidda na ce miki baki da lafiya tun kwanakin baya. Kika ce min lafiyar ki lau saboda baki son zuwa asibiti. Kalli yanda kika koma, jikinki kamar baki cin abinci. Dan Allah ki yi haƙuri mu je asibiti. Jidda ta ce, Jalila, bana son zuwa asibiti. Ki siyo min magani kawai. Jalila ta ce, wallahi a'a, yau dai tunda daɗi yana gida sai mun je asibiti. Fita ta yi domin kiran su Zara. A tare suka shigo ɗakin da Jidda take. Kwance suka same ta gaba ɗaya ta gama galabaita. Zara da Jalila duk sun ruɗe. Alhaji ya ce su gyara ta, bari ya fiddo mota a kai ta asibiti. Cikin lokaci ƙanƙani suka gama shirya ta suka wuce asibiti. Suna zuwa suka nufi gurin likita. A nan ya fara duba ta. Duk tambayar da yake mata bata bashi amsa ba. Ganin hakan ya ce masu su ɗan jira shi a waje. Matsowa yayi ya ce, Jidda, ina so ki kwantar da hankalinki. Ki bani amsar tambayar da na miki. Jikinki yayi laushi sosai. Idan har baki faɗi abin da kike ji ba, zaki shiga matsala. Ƙwallon da ke idonta ta goge ta kalle shi. A hankali ta ce, Dakta, don Allah kowace irin cuta ka gano a jikina, ina so ka rufa min asiri. Kada ka bari iyayena su ji. Murmushi yayi ya ce, Jidda, wa ya faɗa miki kina ɗauke da wata cuta? Ni dai dakta kawai ina ji a jikina, dole a samu cuta a jikina. Shikenan, zan sa a yi miki test, duk abin da result ya ba da za mu gani. A'a wallahi, idan har daɗi ya san za a yi min test, dole ya ga result ɗin. Don Allah kada ka bari a min test. Kada ki damu, ba za su san an yi miki ba. Zan taimake ki. Fita yayi ya kirawo su. Alhaji, gaskiya jikin Jidda yayi sanyi. Dole za mu kwantar da ita a sa mata ruwa. Saboda malaria ta yi mata kamu sosai. Gashi ta yi amai, ruwan jikinta yayi ƙasa. Amma insha Allah ko zuwa gobe za ta samu sauƙi. Don ba wani babban ciwo ba ne. Kawai aman da ta yi ne ya sa jikinta yayi laushi. Alhaji ya ce, babu damuwa dakta. Ka yi duk abin da ya dace. Ba mu san bata da lafiya ba. Sai Jalila ce take faɗa. Ka san Jidda bata son magani, shi yasa ta hana Jalila ta faɗa. Allah ya ƙara sauƙi. Nursing ya kira, suka kai ta ɗaki aka saka mata drip. Alhaji ya ce su koma gida tunda ta yi bacci, sai su shiryo kafin ta tashi. Jalila ta ce, a'a, ni dai nan zan tsaya. Dakta ya ce, ki je, kada ki bar Hajiya ita kaɗai. Tunda ta yi bacci har za ku dawo bata farka ba. Akwai alluran baccin da aka zuba a drip ɗin. Sallama suka yi mishi suka tafi. Suna fita ta buɗe ido. Dakta ya sa nursing suka tura ta zuwa ɗakin da za a ɗauki jininta. Mamaki ne ya kama dakta ganin result ɗin da wata nursing ta kawo mishi.
Duk da dama yayi zargin hakan, amma yayi mamakin ganin yadda cutar tayi nisa a jikinta, amma ba'a ɗauki wani mataki ba. Duk da ya san laifinta ne, bata so a san tana ɗauke da cutar. Kallon Jidda yayi, ita ma shi take kallo. HIV gare ni ko dakta? Dama na san zata faru da ni. Duk da laifina ne, da na zo an auna ni da wuri da ban kai wannan matakin ba. Dakta ya ce, haƙiƙa Jidda kin yi wauta da har kika san kina ɗauke da wannan cutar, amma kika ƙi zuwa asibiti ki fara karɓar magani. Gashi yanzu tayi ƙarfi a jikinki. Amma kada ki damu, idan har zaki kiyaye dokokin da zan baki, zaki ci gaba da rayuwarki. Tunda baki kai last stage ba, zaki sha magunguna kuma babu tsallake. Kuma zaki dage da cin duk wani abu mai gina jiki. Insha Allahu zaki samu sauƙi. Kuma jikinki ba zai yi saurin nuna kina ɗauke da cuta ba. Zan baki maganin wata ɗaya. Idan kika shanye sai ki dawo ki karɓi wasu. Amma idan kika dawo zan haɗa ki da wanda zaki riƙa amsar maganin a gurin shi cikin sauƙi. Kuma zan zuba maki su a cikin wata roba. Babu wanda zai gane wani irin magani ne, sai wanda ya san shi. Ni dai fata na ki kiyaye. Godiya sosai Jidda ta yi mishi, sai kuka take yi. A ranta tana faɗin, wallahi tunda aka saka min cutar nan, ni ma sai na saka ma wasu. Asabe tana zuwa gida ta samu mijinta ta yi mashi bala'i, a dole sai ya sake ta. Sai ya sake ta. Ta gaji da zama da shi, garin za ta bari. Da yake dama umarninta yake bi, nan take ya sake ta. Yana sakin ta ya ji kanshi ya sara, ya ji kamar ya ɗauke mishi wani abu mai nauyi. Dandanan ya kwanta saboda ji yake kamar zai faɗi. Ganin hakan ya sa Asabe shigewa ɗaki, ta haɗa duka kayanta ta fita domin samun dalleliyar da za ta siya. Malam Garba ya fi minti 30 a kwance yana tunanin abubuwa da dama. Da ya ji kanshi ya lafa, ya yi hamdala, ya tashi ya ɗauro alwala ya fara nafila. Dan jin shi yake kamar duk wata damuwar shi ta kau saboda ya rabu da Asabe. Gidan Dije ta je suka ƙara tattaunawa saboda gobe za su tafi. Asabe ta ce, kin san daga gidan Tabawa nake dalleliya, anjima za ta zo ta sayi kayana dan babu abin da zan yi da su, mu da za mu bar gari. Dije ta ce, ni ma dai sayar da nawa zan yi, dama ba wani yawa gare su ba. Ni har na ƙosa gobe ta yi, wallahi mu bar garin nan. Na hango mu a Lagos cikin daula. Dariya suka yi suka kashe. Bayan sun koma asibitin, da yake dare yayi, suka ɗan zauna don jikin Jiddan yayi sauƙi, ta sha drip. Zara ta ce, Alhaji, ku tafi kai da Jalila, ni zan kwana da ita. Jalila ta ce, a'a Ummi, ki bari in kwana. Alhaji ya ce, ai ke yarinya ce Jalila, jinya kuwa ai sai babba. Ki bar ta ta kwana tunda kwana ɗaya ne, gobe za su dawo gida ai. Sallama suka yi musu suka tafi. Ganin sun tafi, Zara ta fita ta kirawo Asabe, ta faɗa mata abin da ya faru. Ta ce, amma goben zan ciro kuɗin, bana son Alhaji ya gane. Na san da wuri za su zo duba Jidda. Zan sa likita ya bar sallamar sai da rana. Suna zuwa sai na bar su na dawo gida, amma fa ku taho da wuri. Washe gari da safe, dakta ya shigo. A nan Zara ta faɗa mishi buƙatarta. Ya ce, to shikenan, babu damuwa. Dama akwai sauran drip biyu da za a sa mata. Zuwa azahar na san sun ƙare, sai ku tafi. Gurin ƙarfe 8 Alhaji da Jalila suka shigo. Hamdala Zara ta yi. Bayan sun gaisa, suka tambayi jikin Jidda. Zara ta ce da sauƙi sosai ma, don ta daina aman kuma ta ci abinci sosai jiya. Alhaji ya ce, Allah ya ƙara sauƙi. Bara in je gurin dakta in ji yaushe za a sallame ta. Zara ta ce, ai ya shigo ɗazu, ya ce sai da rana saboda akwai drip biyu da za a ƙara mata. Amma ka zauna, bari in je gida in yo wanka, ba zan iya yin wanka a nan ba. Idan na ɗan huta sai in dawo. Alhaji ya ce, haka ne gaskiya, na san baki yi bacci sosai ba jiya. Ba komai, ki tafi, ni ma zuwa ƙarfe 9 zan wuce ofis. Akwai abin da zan yi, tun daga Jalila nan sai ta zauna a gurinta. Jidda, tashi ki ci abinci kin ji? Sallama Zara ta yi musu ta amshi makullin motar Alhaji. Ta ce idan ta je sai ta ba ma direba ya kawo mishi. Tana zuwa gida ta iske su Asabe har sun zo. Farin ciki ne ya kama ta. Ta buɗe gidan suka shiga. Ta ba ma direba key ɗin motar ta ce ya kai ma Alhaji. Wanka kawai ta yi, ta ce su kira ta ta je ta karɓo kuɗin. Ta ce su duba kicin idan akwai abinci su ci, idan kuma babu sai su ɗora kafin ta dawo. Tana zuwa banki babu ɓata lokaci, da yake akwai wanda ta sani, dandanan aka shirya mata kuɗin a cikin jaka.
Ta dawo gida, duk da ta ɗan daɗe. Tana zuwa gida ta sa direba ya ɗauko mata kuɗin. Kaya aka ɗora a saman kuɗin, babu wanda zai ce kuɗi ne a ciki. Ta kirawo direba ta ce ya ɗauka zai kai su tasha. Yana fita ta ɗauko hoton Alhaji da na Falak wanda ta samo a ɗakin Jalila ta ba su. Dije ta karɓa ta sa a jakarta. Zara ta kawo 30,000 ta ƙara ma Dije. To masu sauraro.